البكاء بغير صوت.
Wannan kuma wanda zai mana bayanin ya halatta a yi kuka akan mamaci. An rasa mutum, to ya halatta a yi kuka, amma kada a daga sauti. Kukan da zai ƙunshi zubar da hawaye, ya ƙunshi bakin ciki da damuwa, ya halatta a yi kafin mutuwar mutumin nan ko kuma bayan mutuwarsa, amma ba a dinga ɗaga sauti ana kukan kera ba. Amma dai kuka wanda ake ce masa shaɓane da Hausa, wannan ya halatta. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi.
عن انس رضي الله عنه قال:
An samu daga sayyidina Anas dan Malik, Allah kara masa ya dace.
دخلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم على ابي سيف القيني.
Ice mun shiga tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun je ziyara wato ga Abi Saifin Alƙaini. Abi Saifin shine Bara'u sunansa, sunansa na asali Bara'u ne dan Ausu Alhaddadu Al'ansari. Bara'u dan Ausu Al'ansari mutum Madina ne, kuma Alƙainu makeri kenan, sana'a kira yake.
وكان زئرا لإبراهيم عليه السلام.
Shi Abi Saifin Alƙaini ya kasance mijin unguwar zoma, mijin unguwar zoma wadda ta yanke wa sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam cibiya. Ita Mariyatul Qibdiya wato 'yan Misra ce, kuma 'yar ƙabilar Fir'auna ce. Fir'auna nan dai da muke jinsa, wannan Fir'auna mara imanin. To na Mariya al-Qibdiya 'yar ƙabilarsa ce. Me wannan yake nuna mana? Cewa musulunci wato bai san ƙabilanci ba, bai san ƙabilanci ba. Kai ma kakan yi kuka, kakan yi kuka don ganin irin wannan yanayin.
فقال: يا ابن عوف، إنها رحمة.
Yace ya Ibn Awf, ya ce ai wannan kukan da kaga na yi wata rahama ce wadda Allah yake halitta ta a cikin zakatan mu'minai. Kukan rahama ne, jin kai ne wanda Allah yakan halitta a cikin zakatan mu'minai. Idan an ga abin da ya kamata ya masa wannan kukan, to ayi, amma kada a daga sauti. Amma kukan shaɓu ne, a zubar da hawaye da majina, wannan duk ya halatta, ko kafin mutuwa ko bayan mutuwa.
ثم أتبعها بأخرى.
Sannan isa ji ganin wani hawayen ya sake zubowa daga idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Sai a sannan sai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: innal ayna tadma wal qalbu yahzunu.
إن العين
Yace kun ganni nan, idaniyata tana zubar da hawaye, wal qalbu yahzunu, zuciyata tana yin bakin ciki, amma fa wala naqulu illa ma yurdi rabbuna. Wala naqulu illa ma yarda rabbuna. Idaniyata tana zubar da hawaye, zuciya tana bakin ciki, amma ko menene na samu kaina a wannan yanayi a ciki, ba zan iya cewa komai ba sai abin da yake yarda da Ubangiji na. Bakin cikin zuciya da hawayen da zai zuba ba zai samu faɗa abin da ba zai yarda da Ubangiji ba.
وإنا لفراقك يا إبراهيم لمهمومون.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ibrahimu, hakika mu mabuta farin ciki ne da rabuwa da kai, muna ban kwana da kai.
رواه الأربعة.
Wanda shi ne wanda aka ce a nan da ya rasu sai aka yi kusufi, rana ta yi kusufi, aka rasa haskenta baki ɗaya. Sahabbai suka fara cewa lallai Ibrahim mu'azzam mutum ne mai girman daraja wurin Ubangiji, dan gashi a dalilin mutuwarsa har an sa rana ta kusufi. Amma a ji adalci da irshadi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ji misali wannan kamar wani yankin daraja ce tasa aka faɗa. Ɗansa ya rasu an yi kusufi, ana ƙoƙarin a danganta wannan mutuwar da kusufin rana. Ai sai a ɗauka cewa kamar wata daraja ce ta sake faɗa ko? Manzo Allah sai ya ce a ba haka ba ne. Inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yakhsifani li mauti ahadin Wala li hayatihi fa idza ra'aytum dhalika fafza'u ila salati. Ai rana da wata wasu ayoyi ne guda biyu da Allah ya ajiye su a cikin al'umma, ba sa yin kusufi don mutuwar wani ko da rayuwar wani. Yau an ce an wani an haifi wani babba, rana ba za ta yi kusufi ba, wata ba zai yi ba. Yau an ce wani babba ya mutu, rana ba za ta yi kusufi ba, wata ba zai kusufi ba. Ice in dai kun ga wannan, maza maza ku razana ku koma zuwa masallaci, ku je ku yi ta ambatan Allah, ku yi sallah, ku ambaci Ubangiji, shine abin da ya kamata. Amma wannan husufi da rana ta bai da alaka da rasuwar Ibrahim al-Mu'azzam. Kun ji tawadu irin na manzon Allah alayhi salatu wasalam da kuma irshadi na gaskiya. Na'am.
عن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An samu daga sayyidina Abdullahi dan sayyidina Umaru, Allah ya kara musu yadda, ya ce:
اشتكى سعد بن عبادة شكوى له.
Sa'ad dan Ubadata, shugaban Khazraju, shi Sa'ad dan Ubada radiyallahu anhu shine shugaban Khazraju. Akwai kabilar Ausu da kuma Khazraju wanda dukkaninsu Ansarawa ne, su ne ansarun da ake faɗa. Shi sai na Sa'ad ibn Ubada shine shugaban Khazraju. Eh, to ya samu rashin lafiya wanda ya zama yana kwance a cikin gida, wanda har shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je duba shi.
فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوده مع عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya duba shi, ya ziyarce shi, wanda a tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad dan Abi Waqqas da kuma Abdullahi dan Mas'ud.
فلما دخل عليه وجده في غشية.
Lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiga wurin Sa'ad ibn Ubadata, sai ya same shi yana cikin suma, ya suma.
وقال: أقد قضى؟
Ya tambaye masu jiyarsa, ya ce yaya, ya cika ne ko kuwa?
قالوا: لا يا رسول الله.
Suka ce a ya Rasulullah, ai bai cika ba tukunna.
فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ai suna faɗar haka sai manzo Allah ya fashe da kuka sallallahu alaihi wasallam, sai hawaye, sai hawaye.
فلما رأى القوم بكاءه بكوا.
Mutane suna ganin manzon Allah ya barke da kuka, kuma kowa shi ma sai kukan. Ya za ga manzon Allah yana zuwa da hawaye, mutum ya mallaka kansa? Kowa sai ya barke da kukan shi ma.
وقال: ألا تسمعون؟
Eh, to an ga wannan hadisi ya nuna mana yana daga cikin kyakkyawar sunna mai tarin alkhairi ziyarta mara lafiya. Kuma abin sha'awar shine sai a ga a cikin wannan hadisi, wannan fasalin da makaranto, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci ɗansa na cikinsa ba shi da lafiya, sannan kuma ya ziyarci sahabansa. An haɗa guda biyu kenan, ya ziyarci ɗansa ya kuma ziyarci sahabinsa. Saboda haka sunna ce tabbatacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ziyarci wanda yake mara lafiya, da wanda ya zama ana da nasaba ta jini da shi, da wanda kuma ake da nasaba ta yanku da shi. Shugaban Hazaraju ai kun ga sahabi ne, wannan kuma ɗa ne. Sai aka kawo hadisan guda biyu a cikin babin, ya ziyarci ɗansa ya kuma ziyarci sahabansa. Saboda haka babu wanda ba za a ziyarta ba. Sunna ce kyakkyawa ta shugaba alaihi salatu wasalam.
وقال: ألا تسمعون؟
Sai ce shin ba ku ji ba? Bayan sahaban sun fara kuka, sun ga ya kuka, su ma suke kukan. Eh, sai wata wajen wannan abin da zan gaya muku wa?
إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب.
Wallahi Allah baya yin azaba da hawayen idaniya ko kuma da bakin cikin zuciya. Bakin ciki da ya taso, damuwa da ta taso daga zuci, ko kuma bakin ciki da ya taso daga hawaye, wata damuwa ta wani rashi ko wata rahama ta sa idaniya ta zubar da hawaye, ko wani bakin ciki ya sa idaniya ta zubar da hawaye, to Allah ba zai wa wannan idaniyar azaba ba. Saboda haka wannan kukan da ko gani da gare ni, duk wanda ya samu irinsa Allah ba zai mai wannan kukan azaba ba. Kuka ne na bakin cikin rabuwa da masoyi, kuka ne na rahama, jin kai wanda Allah ya sanya a cikin zuciyar mumini. Saboda haka duk wanda ya wannan, Allah ba zai masa azaba da wannan idanun ta zubar da wannan hawayen ba.
ولكن يعذب بهذا أو يرحم.
Sai ce walakin yu'adhibu bi hadha aw yarhamu. Ce sai dai Allah yana yin azaba da wannan, sai ya ishara hawa yana ta zuba yana zuba, ta ce Allah yana azaba da wannan ko kuma yana jin kai da wannan. Sanda hawa yake zuba, Allah yana azaba da wannan ko kuma yana yin wato rahama da wannan. Me ma'ana wannan? Idan hawayen ya zuba a saboda rahama da jin kai da tausayi, to Allah zai azaba, zai yi rahama saboda haka. Idan kuma hawaye ya zuba akan san zuciya da zalunci da rashin ya kamata, Allah zai azaba akan wannan. Ya danganta ga zubar hawayen. Idan zubar hawayen na rahama ne, to Allah zai rahama. Idan zubar hawayen nan ya zama na wato wani abu ne daban, na san zuciya ne, Allah zai azaba da shi. Shi ne abin da ake nufi.
رواه الشيخان.
Al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun suka wannan hadisi.
عن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Sayyidina Anas ibn Malikin, Allah ya kare da gare shi, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
أخذ الراية زيد فأصيب.
Sannan a ƙasar wata da wanda tuta ya cire tuta ya da hannunsa.
ثم أخذ فأصيب.
Shi ko sai na Jafar da yaro da ya kama tutar da hannun dama, sai aka saka ne suka sare hannun dama. An cire hannun dama, sai car sai ya kama da hagu. Bai bari ta je ƙasa ba. Ana ji ko? Tana hannun hagu, suka sake shirya hannun hagu, sai ya haɗa da wannan da wannan ya riƙe tutar, sai suka ɗarga shi, sannan tutar ta je ƙasa. To ka sai car sai ka da yawa, wato mai tashi, mai tashi kuma tsuntsu. Sai suna yi masa wannan, sun dafa wannan, sun dafa wannan, ya haɗa da dundun suka raba shi biyu. Sai Allah ya nuna masa gashi nan a cikin aljanna an mai da shi kamar tsuntsu, masa kaf haske, yana ta yawo a cikin aljanna, duk inda ya ga dama na yawo a cikin Jordan ne. Akwai wani abun mamaki da ke faruwa a gurin har yanzu, har yanzu. Idan ka je Mutatu, kun san isar Jordan din ita ta ƙunshi inda Ashabul Kahfi suke rayuwa. So a nan ake Ashabul Kahfi. To inda aka yi wannan daga ta Muta, in ka je wurin irin misalin bayan ƙarfe 2n dare, sai ka dinga jin sauti, sautin takobi ana karab gaza kamar yanzu ake yaƙin. Allah sai ya raya sautin abubuwan da aka dinga a gurin. In ka je gurin zaka ji kunnanka kamar yanzu ake dagar. Bayan ƙarfe 2n dare, irin kafin a kira sallar asuba, in dai ka je gurin zaka ji wannan sautin da kunnanka har yanzu, har gobe. To a nan ne aka yi wannan daga ta Mutatu. Sai na Jafar Tayyar, shi kuma kabarinsa yana nan shi ma, a inda Allah ya karɓe shi a nan aka kwantar da shi da sauran shuhada'un da suke a gurin. Duk mun je mun ziyarce su. A ƙasar Jordan ne.
Allah ya ba mu albarkacin su. To fa wato Sayyidina Khalid ibn al-Walidi yana ganin halin da ya sami Sayyidina Ja'faru a Tayyaru, ga tuta a hannunsa, daga hannun dama ta koma hannun hagu, ya haɗe dungulmi biyu, an tsarga shi guda biyu, bai bari ta ji carab sai ya karɓa. Shi Sayyidina Ja'far lokacin da ya karɓi tutar, da can tana hannun wa? Tana hannun Sayyidina Zaidu.
فأصيب، جعفر فأصيب،
Da tana hannun Zaidu. Eh, tana hannun Zaidu.
ابن رواحة فأصيب.
Yawwa, tana hannun Zaidu. Manzo Allah ne sai masa karɓi tutar. Da ya karɓa aka kashe shi, ya samu shahada. Sai Jafaru ya karɓa, tana hannun Jafaru. Sai manzo Allah ce da Jafaru, karɓi tutar nan, karɓi. Ya karɓa, aka kashe shi. Shugaba ya ce masa, ya ce da Abdullahi dan Rawahatu, karɓi tuta. Ana ji ko? Shi ma aka kashe shi. Wa inna aynai Rasulullahi sallama la tazrifani, idan jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ta zubar da hawaye, tana ta zubar da hawaye. To ana cikin wannan, shi yasa
خالد بن الوليد من غير إمرة.
Yawa, manzo Allah ya sa Zaidu ya karɓa, ya sa Jafaru ya karɓa, ya sa Ibn Rawahata ya karɓa. Shi kuma Ibn Rawaha ana yin ana datsa shi, sai na Halidu ba tare da bijira a masa izini ba, sai ya karɓi tutar kawai. Bijira izini ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya karɓi tuta, bai da ta je ƙasa ba. To fa yana karɓar tutar nan da ya danna, sai da aka yi ragarga, aka kace kace da kafiran nan, kuma sai Allah ya ba da nasara. Sai na Halid ibn Walidi yana daga cikin karamarsa, ba a taɓa yaƙin da ya shiga cikin wannan yaƙi ya zama shi ne kwamandan yaƙin kuma ya zama mai nasara ba, ba taɓa yi ba. Duk yaƙin da ya zama sai na Halidu shi ne kwamandansa, to in Allah ya dasa ya yi nasara a wannan yaƙin. Eh, shi ne wato har sai da abin ya nemi ya zama kamar wani wasu suke nema kamar a canfa abin, aka fara wani karin magana ana cewa yasiru nasru haythu yasiru Khalid ibn al-Walidi, nasara tana bin duk inda Khalid dan Walidi yake. Wanda wannan halin haka Allah ya masa wannan baiwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka sayyidina Khalid yake a zamanin sayyidina Abubakar. Duk inda ya zama shine komanda to an yi nasara. An fara karin magana ana yasiru nasru haythu yasiru Khalid ibn al-Walid, inda da Khalid ya tafi to nasara masa take. To wannan shi ya jawo sayyidina Umaru, Allah ya kara masa yadda, lokacin hilafarsa sai yake so shi kuma ya nuna wa sahabbai, ya nuna musulmi kar su mai da wannan abin kamar wani canfi, a dinga ɗaukar cewa ya nasara ta Ubangiji ce, ba ta Khalidu ba ce, nasara ta Ubangiji ce. Ana ji ko? Saboda haka an tura su sun tafi yaƙi, sai na wani yana Madina. Yaƙin da ya zama sai na Khalid ibn Walidi da sai na Abu Ubaida ibn Jarrahi, su kuma suna inda suke, suna can ana yaƙin. Sai na Umar ya rubuta takarda ice zuwa kwamanda Khalid ibn Walidi, ina sanar da ke cewa daga yanzu na cire ka daga kwamandan yaƙi, kuma ka je ka miƙa abin da ake cewa hannun over, ka miƙa kwamandancin yaƙi zuwa Abu Ubaida ibn Jarrah. Allah da ikonsa wannan takarda bata ta samma zuwa hannun Sayyidina Khalidu ba sai lokacin da ya shata yaƙi, ya shirya filan ɗin yaƙi, shine kwamandan wannan yaƙin, kuma ga umarnin da khalifa ya masa, kuma dole ne kuma ya bi wannan umarnin. Da ya karanta wannan takarda shikenan sai ya ninke ta, sai sa ta aljihunsa. Bai bashi wannan takarda ba sai da aka yaƙi aka gama, aka yi nasara. Sannan sai ce to ce ya ƴan uwana sahabbai, ga saƙo ya zo daga Amirul Mu'minina, ana sanar da ku cewa an tuɓe ni da kwamandancin yaƙi, an ce in miƙa kwamandancin yaƙi ga ɗan uwana Abu Ubaida bin Jarrah. Saboda aka ce gashi, ya miƙa masa. Hikima irin ta kwamandancin yaƙi a wannan lokaci, filan ɗin yaƙin Yana hannun Sayyidina Khalidu, shi ya tsara abinsa. Misali zaka maka kwamandan yaƙi ne, ya tsara cewa zai yaƙi mutane guri kaza, to amma kuma ga yadda ya shirya falan ɗin yaƙin, shi ne yake da sirrin falan ɗin. A wannan lokacin idan da ya miƙa kwamandancin yaƙi ga wanda ba shi ne shugaban ba, ai falan ɗin ba nasa ba ne. An gani ko? Ana iya karya su. Saboda haka sai yawa kansa uzuri, sai yawa sai na Abu Ubaida ɗin uzuri, sai bai bashi kwamandancin ba sai da aka yi wannan yaƙin aka gama tukunna, sannan ya miƙa masa shugabancin. Eh, waɗannan bayan Allah, ina tana mana ‘yan uwa musulmi, da haka fa suka taimaki manzon Allah. Ku ji dai, mutum yana yaƙi ya riƙe tuta da hannun dama, an datsa hannun dama, bai bari ta faɗi ba, zafin cire hannu bai sa ya manta da darajar wannan tuta ba, ya cire ta ta hannun hagu. Aka sake datse hagun, ya sake haɗa dungulmi da dungulmi, aka zo aka tsarga shi. Wani yana kallo bai bari ba, ya zo ya tafiye ta, bai bari ta je ƙasa ba. Da haka suka taimaki manzon Allah, da haka suka yada musulunci. Yanzu waɗannan ya kamata wani musulmi ya ce zai faɗa wani abin da ke muna a kansu? Ya kamata mai hakilo ba san girman waɗannan bayan Allah. Allah ba shi da kamar su. Da ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ba shi da kamarsa, to su ma fa darjewa yi, zaɓowa yi a cikin al'umma. Babu wasu al'ummar wani annabi da suka daraja sabon annabi. Yanda ya zaɓe shi a cikin annabawa, haka ya zaɓi sahabbansa a cikin sabon kowane annabi. Da haka so ka mana addini. Saboda haka abin da Allah yake nusar da mu kullum cikin Alkur'ani tsakaninmu da wayannan bayan Allah, sai dai mu dinga neman albarkacin su, sai ƙauna, sai girmamawa, sai mutuntawa. Amma wallahi mutum ya kuskura bakin sai faɗi mummuna akan wani daga cikinsu, to wallahi da manzon Allah yake, kuma za su yi aran gama da Ubangiji. Me darajar sahabbai? Sahabbai ba su da wata kima, ba su da wata daraja sai darajar manzon Allah. Duk wanda ya wulaƙanta darajar su, darajar manzon Allah ya taka. Allah Allah fi ashabi, man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum. La tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi. Wannan hadisin da nake cewa wato yana cikin yan gatan hadisai. Imam al-Bukhari ya roce shi, Imam Muslim ya roce shi, Imam Abu Dawud ya roce shi, Al-Imam Tirmidhi ya roce shi, Ibn Majah ya roce shi. Dukkanin sihahun nan guda shida sun roce shi. La tasubbu ashabi. Amma a dinga neman a mai da abu ya zama kamar wata makaranta, kamar wata aƙida ce ma a koya a musulmi zagin sahabban. To wannan menene wannan? Me wannan addini? Allah ya maganta mana. Mu dai kullum addu'a mu abin da Allah ya ce mu, rabbana ghafir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Addu'a mu kenan. Amin Allah, amin Allah. Na'am. Na'am.
فغفر له.
Na'am. Sai aka buɗewa sai na Khalid ibn Walidi, ya zama aka ba shi nasara, ya zama shine ya karya wannan yaƙin.
رواه البخاري والنسائي.
Al-Imam al-Bukhari da kuma al-Imam an-Nasa'i suka rawaito wannan hadisi.
وعنه قال:
Har yau an samu da gare shi ya ce,
قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا حين قتل القراء.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kunuti tsawon wata guda sanda aka kashe masa mahaddatansa guda 70, aka kashe su lokaci ɗaya. To nan ne fa a wannan aga shugaba alaihi salatu wasalam ya ɗauki kunuti Ya dinga zuba kunuti yana bakar addu'a ga waɗanda suka kashe masa sahabban nan nasu mahaddata su 70.
وما رأيته حزن حزنا قط أشد منه.
Ice ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin ciki irin bakin cikin da ya yi a ran da aka kashe masa wannan sahabbai ba, irin damuwar da aka ya shiga, tashin hankalin da aka ya shiga a ran da aka kashe masa wannan sahabbai, ce ban taɓa ganin manzon Allah ya shiga wannan hali irin wannan yanayi ba. Shine kunuti, bakar addu'a. Eh, to a irin wannan shine nake so ne dan tambihi. Ana magana kunuti, kunuti, kunuti. In an magana kunuti, galiban kunuti ya fi biyo bayan wani abu da aka yi na zalunci, na cutarwa, to sai a yi kunuti a kansa, kamar abin nan da ya faru na cewa an kashe manzon Allah mahaddata 70 na Alkur'ani. Saboda haka ya kunuti akan wannan. To saboda haka shi kunuti kamar wannan yana nuna mana kenan yana biyo bayan wani abu da aka yi na zalunci, na ba daidai ba, to shine ake yin sa a wannan yanayin. An fahimta ko? To saboda haka wannan halin da ƙasarmu take ciki na taɓarɓarewar haka tsaro, ni a fahimta ta, ni ba kunuti zan ce a yi ba. Abin da zan ce, mu yi addu'a, mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana yayewa, ya kawo mana mafita daga wannan halin da ƙasarmu take ciki na rashin tsaro da aminci. Saboda haka ina gayyatar dukkanin al'ummar musulmi, in Allah ya kai mu ranar Lahadi a nan masallacin gidan Kadiriya ƙarfe 10 na safe, mu haɗu mu roƙi Allah, mu kaskantar da kai ga Allah, mai tadarru'i ga Ubangiji, mai tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba da wannan rashin tsaro wanda ƙasar mu take fama da shi. Abin yana da ban tsoro, ya wuce ne da ake zato, kuma a fahimtar mu ba wanda zai iya magance wani abin sai Ubangiji. Saboda haka mu kai masa kuka, mun samu kanmu cikin halaye irin waɗannan, mun kai masa kukan, mun ga Allah bai ba mu ba, ya yi riko da hannayenmu ya yaye mana. Saboda haka Allah ba zai taɓa barin mu ba, in dai mun gaskata mun kai kuka zuwa gare shi zai saurare mu. Saboda haka isar da wannan sako daga yau a ci gaba da sanarwa, ranar Lahadi ƙarfe 10 na safe za mu haɗu a nan mai addu'a akan Allah ya yaye mana wannan musiba da wannan bala'i wanda ke damun ƙasar mu. Amin ya Allah, amin ya Rabbi, amin, amin ya Allah.
رواه الشيخان.
Imam al-Bukhari da Imam Muslim su suka rawaito wannan hadisi.
الفصل الثالث في الصبر والرضا وما جملهما.
Fasali na uku da yake bayani akan haƙuri da kuma yadda da ƙadara da Allah ya ɗora wa bawa da abin da wato ya tattara da su.
قال الله تعالى: خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
To tunda fasalin zai magana ne akan haƙuri da juriya da yadda da irin ƙaddarar da Allah ya rubuta wa mutum, to shine sai aka buɗe wannan fasali ko wannan fasali da wannan aya cewa Ubangiji ya halicci mutuwa da rayuwa, ya halicci mutuwa a duniya, ya kuma halicci rayuwa a lahira, bayan an mutu kuma a tashi a sake rayuwa. Me yasa Ubangiji ya haka? Dan ya jarraba ku ya ga wanne nan ku mafi kyakkyawan aiki.
وقال جل شأنه: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah subhanahu wataala ya ce yana jinjina, yana yin rahama ga bayinsa waɗanda al'adarsu idan aka ce musiba ta same su, wata damuwa ta same su, abin da suke cewa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama can mun Allah ne, sannan kuma Allah ya san wasu komawa ne zuwa gare shi. To waɗannan bayi masu yin wannan, to Ubangiji ya sa su daga cikin muminai, suna cikin bayan da yake so, Muke maimaka musu daga dukkanin abin da suka samu kansu a ciki na musiba, ya musanya shi ya zama kyakkyawa, ya zama alkhairi gare su.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Wanda waɗannan salatoti ya tabbata gare su daga ubangijinsu, jin kai ya tabbata gare su daga ubangijinsu, kuma waɗannan su ne ainihin shiryayyu. Ashe kenan yin haƙuri da kuma yadda da ƙaddara yana sawa ka samu salatin Allah, yana sawa ka samu rahamar Ubangiji.
قال عمر
Kuma yana sawa ka zama daga cikin shiryayyu a gurin Allah. A gurin Allah ana neman wanda yake za a ce shine shiryayye, shine wanda Allah yake masa salati, yake masa rahama da jin kai. To mai haƙuri, mai yadda da ƙaddarar Ubangiji shine wannan muƙamin.
قال عمر رضي الله عنه: نعم الإجلال ونعم العلاوة في هذه الآية.
Sai na Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce madalla da adalai guda biyu, madalla da zaƙi da alkhairi wanda yake cikin wannan aya.
رواه البخاري.
Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi.
عن أنس رضي الله عنه قال:
An samu daga sayyidina Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر.
Ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu wata mace ta kifa kanta akan wani kabari, tana ta rusa kuka, tana ta kuka akan wannan kabarin.
وقال
Saboda wato wani ɗanta ne ya mutu, ta rasa ɗanta, ta zo ta sa kanta akan kabarin tana ta gunjin kuka.
وقال لها فقال اتق الله واصبري.
Manzo Allah ya ce mata, ke baiwa Allah, ki tsoron Allah mana, ki yi haƙuri, ki jure, ki jure da wannan abin da ya same ki, yi wa Allah juriya mana.
قالت: إليك عني فإنك لم تصب بمصيبة.
Ta ce masa, ilaika anni, ilaika anni, fasarata idan ke a Hausance ma'ana matsa ka bani guri, shine ilaika anni, ya nesa da ni, matsa ka bani guri. Ta ce ai baka san irin bala'in da nake fama da shi ba, ba kai aka jarraba da wannan abin da aka jarrabe ni ba. Abin da ta faɗa shugaba kenan alayhi salatu wasalam. Amma fa za a yi mata uzuri.
ولم تعرفه.
Ta ce baka san irin bala'in da na shiga ba, bata gane manzon Allah ne ba. Ba san ma'aikin Allah ba ne. Shi yasa nace za a yi mata uzuri. Ta faɗa masa abin da ta faɗa masa bayan ba da san wane ne ba. Sahabiya ce, amma Allah bai sa ta je ta zauna har ta samu darajar ganin sa ido ido ta gane shi ba. Ko kuma ka ce wani yanayin da ta samu kanta a cikin wannan musibar da wannan damuwar ya riƙe ɗata, ta ma kasa gane waye yake gaya mata wannan magana.
وقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وسلم.
Aka ce mata, ke kin san wanda ke gaya wannan kalmomin kuwa? Manzon Allah ne fa, Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam.
فأتت بابه فلم تجد عنده بوابين.
Ai kuwa tana jin haka sai ta haɗa ya nata ya nata, ta tafi ƙofar gidan shugaba alaihi salatu wasalam. Kuma da ta je sai ta sa'a babu ba wani ba shamakai, babu wanda za su yi mata iso, kawai tana zuwa sai ta faɗa a gidansa ne ya tama. Sai ta faɗa ta shiga.
فقالت: لم أعرفك.
Sai ya Rasulullahi, ai mun afuwa. Ta ce wallahi ban gane ka ba, ban gane ka ba, wannan kalmar da na faɗa ba san kai na gaya ta ba.
فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى.
Sai shugaba ya ce mata, ai abin da zan gaya miki, innama sabru inda sadmatul ula. Ai haƙuri, irin haƙurin da Allah yake so bawa yayi, haƙuri ne wanda ake son yayi shi a sanda aka yi masa kirma ta farko, lokacin kirma farko, sanda bala'i ya zo dake ka, to a san ake so ka jure, a san ake son juriyar. Idan mutuwa ce, ba wai mutum shikenan sai ya zauna tukunna ya sha kukan, ya sha kukan, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, ya gaji, sannan ya haƙurin dole ba. Ba haƙurin dole Allah yake so ba. A kana jin zafin za ka yi haƙuri, kana jin zafin za ka yi haƙuri. To a nan ne za ka samu wannan sakamakon. Amma an maka mutuwa ko an maka gobara ko ka rasa kuɗi ko ka rasa wani abu, ka zauna kai ta baƙin ciki, kai ta kuka, kai ta kuka, har sai da kai ka gaji, sannan ce ma ka haƙuri, to ba ka ce wanda za su samu wannan darajar.
Amin. Shi wannan hadisi, innama sabru inda sadmatul ula. Akwai kuma wata riwayar mai innama sabru inda sadamati aula. Haƙuri lokacin kirma farko ya fi kyau. Akwai kuma innama sabru inda sadmatul ula, lokacin kirma farko shi ake son sa a sannan. Na'am.
رواه الخمسة.
Marwatan biyar suka rawaito wannan hadisi.
عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا يصيب المؤمن شوكة فما فوقها إلا رفعه الله بها درجة.
Babu wani abin da zai samu mumini na musiba, ko da kaya ce ya zama ya taka kaya, ko abin da yake sama da kaya, ko ya yanke, ko ya samu ciwo, zazzaɓi, ko wani abu irin wannan.
إلا رفعه الله بها درجة.
Face Allah sai ya ɗauka darajarsa da wannan larurar da aka sa masa.
وحط عنه بها خطيئة.
Kuma sai ya kankare masa kusakure da wannan larura da aka jarabe shi da ita.
رواه الترمذي ومسلم.
Al-Imam Tirmidhi da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi.
عن محمد بن خالد السلمي عن أبيه عن جده رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Wannan kuma an samu daga sayyidina Muhammad dan Khalidu As-Sulami, shi kuma ya samu daga mahaifinsa, mahaifinsa ya samu daga kakansa, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن العبد إذا سبق له من الله منزلة لم يبلغها بعمله.
Yace lallai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai bawa idan Allah ya rubuta masa wata daraja wadda zai hau kan wannan darajar, amma fa wannan darajar da aka tanadar masa aikinsa ba zai iya sawa ya hau wannan darajar da aikinsa ba. Wato wani mukami ne babba Allah ya tanadar wa bawa, amma kuma Ubangiji ya san cewa bawan nan ba shi da wani aiki na gari wanda zai taimaka masa ya samu wannan mukamin. Ana ji ko? To me zai faru?
ابتلاه الله في جسده أو في ماله أو في ولده.
Eh, Allah ya shirya maka wata ɗaukaka, wata daraja mai girman daraja a gurinsa, ko ta duniya ko ta lahira ko kuma gaba ɗaya. Amma kuma akwai wani aiki mai nauyi wanda sai ka wannan aikin Allah zai baka. To Ubangiji kuma ya san ba za ka iya wannan aikin ba. To ba zai maka, tunda yana so ya hau da kai wannan darajar, shine sai ya jarabi bawa a cikin jikinsa, a ɗora masa wani rashin lafiya, ko a ɗora masa wani bala'i cikin dukiyarsa, ko a ɗora masa wani bala'i cikin ɗansa, ɗansa ya samu wata cuta, ko kuma ya rasa ɗan.
ثم صبره على ذلك.
Sannan Allah ya kimsa masa ya juriya, ya yi haƙuri kan wannan abin da ya same shi.
حتى يبلغه المنزلة التي سبقت له من الله تعالى.
To da an yi wannan shikenan, sai a ɗauko wannan mukami sai a ɗora sai wannan kujerar. Sai a ɗora sai akan wannan kujerar. Kun ji irin hikimar Ubangiji. Malam yana gaya mana, yake cewa wato akwai mukamin da Allah yakan ɗora bawa a kansa, wanda wannan mukami idan mutum zai ƙare rayuwarsa yana sallar nafila har ƙashinsa ya fito, yana sa ƙashinsa a gadon ibada, ba zai iya kai wannan mukamin ba. Sai ta me? Sai ta kan a jarabe shi da wani bala'i. To wannan bala'in, wannan musibar, a ɗora masa ita kuma a sa masa juriya, to sai a hau da shi wannan mukamin ta kan wannan abin. Amma ta kan ibada sa bai sai samu wannan abin ba. Shi ne abin da ake gaya mana yanzu. Allah ka ba mu wanda za mu iya.
عن أم العلاء رضي الله عنها قالت:
Eh, na'am. Daga Ummul Ala'i, Allah ya kara mata yadda, ta ce:
عاد النبي صلى الله عليه وسلم وأنا مريضة.
Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce ni ina fama rashin lafiya. Kun ji ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙunshi ziyarci na jininsa, ‘ya'yansa, ziyarci almajiransa, wato sahabbansa, har ma mata marasa lafiya a cikin sahabbansa yakan ziyarce su.
وقال: أبشري يا أم العلاء.
Ya Ummul Ala ya ce in ne miki albashirki, albashirki farin ciki.
وإن مرض المسلم يذهب الله به خطاياه.
Domin lallai rashin lafiyar mutum musulmi Allah yana kankare masa kusakuransa da ita.
كما تذهب النار خبث الذهب والفضة.
Irin yadda kika ga wuta za a sa zinariya a dinga wanke ta, ana wanke ta ta tafiyar da daudar da ke cikin zinare ko ta azurfa, haka Allah yake tafiyar da zunubi a jikin bawa in ya dora masa rashin lafiya.
رواه أبو داود.
Imam Abu Dawud ne rawaito wannan hadisi.
عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Wani abun mamaki, abun sha'awa, kuma karama ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jiya ake bani labari a irin mutanen wani mutumin Pakistan ba shi da lafiya, ya samu haɗarin mota, sun dawo daga nan garin Lambu, wanda suke tare da shi ma ya mutu, shi kuma ɗan Pakistan ɗinsa ya samu karaya guda biyu. A jiya ake faɗa min cewa ba shi da lafiya, ga halin da ya same shi. A jiyan sai na ce bara in je duba shi. Muka tafi a cikin mota, sai na ɗauko wannan littafin, ina buɗawa sai dan wannan baban nake karantawa, baban darajar ziyarar mara lafiya. A jiya jiyan nan. Eh. Shi kuma ya rasa inda zai sa kansa saboda daɗi. Ina zaune dinga bugawa Pakistan, gawa ne mai kaza ka ƙungiya ta taso da kansa ya zo ya duba ne, ya buga wannan waya, buga wannan waya, buga wannan waya. Eh, a cikin mota sai dan wannan babu shi nake karantawa, kuma wannan abu muka je. Wannan karama shugaba ce alaihi salatu wasalam. Eh, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah.
قال: إذا مرض العبد أو سافر
Yace idan bawa ya rashin lafiya ko ya tafiya,
كتب الله تعالى له من الأجر مثل ما كان يعمل صحيحا مقيما.
Allah zai rubuta masa lada na irin abin da ya kasance na aikatawa sanda yake zaune a gida ko kuma sanda yake da lafiyarsa. Ka saba kana tashi yana fulfulanka ne ko kai ta ambaton Ubangiji ko kai ta salati a gida da daddare, to sai kai tafiya, tafiyar ta sa ba za ka yi samun dama da za ka yi wannan abin ba. Ko kuwa ka saba kana yin abin da kake yi na kusanci zuwa Allah, salloli ne, zikiri ne, nawafilu ne, sai rashin lafiya ta zo. To idan kana rashin lafiyar nan sai za a dinga rubuta maka irin abin da ake baka san da kake abin kana da lafiya. Eh, Allahu akbar. Rawahu Ahmadu wal Bukhari wa Abu Dawud. Alhamdulillah. Amin ya rabbi.